Zuma. Da fatan za a yi saurari lafiya.
Yeah, Auta Waziri kuke ji malam. Yeah. Ruwan zuma ke ce, da ni da ke mun dace, a zuci ba wata ke ce, na baki duk soyayya ta. Da ni da ke mun dace, a zuci ba wata ke ce, na baki duk soyayya ta. Ruwan zuma ke ce, da ke da shi kun dace, a zuci ba wata ke ce, ya baki duk soyayyarsa. Idan da laifin da na yi maki na tuba, dan Allah ya fi ni. Cikin maza dubu kika ɗan duba, kuma kika zaɓe ni. Me zai saka ni na saki ki yi kuka har ki tsane ni? Ya za a ce sai da mu kai sabo, za ki guje ni bayan ba na iya yin barci, ba na cin abinci, soyayyar ki ta sa.
To haka yake jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ruwan Zuma. Shirin Ruwan Zuma shiri ne da ya saba zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12. Kuma kamar kowace ranar Asabar, sunana Idris Ɗayyab Bature kuma ni zan jagoranci shirin a wannan rana.
Cike da shi kun dace, a zuci ba wata ke ce, ya baki duk soyayya na baki soyayya, zuciya ta zama taki, dole ne ki shirya. A gona ba wata kamar ki, dole zan saka ki dole na.
Haka yake masu sauraro, kamar da kuka sani, shirin Ruwan Zuma shiri ne da yake saba tattauna batutuwa da suka shafi harka na soyayya tsakanin budurwa da saurayi. Sa'annan kuma a wani gefen kuma yakan tattauna irin matsalolin da yake faruwa a zamantakewar auratayya tsakanin miji da mata. Yakan kawo maudu'ai ya tattauna a kai, sa'annan kuma ya ba da shawarwari inda za a samu maslaha don mu gudu tare kuma mu tsira tare. To idan masu sauraro kuna bibiye da mu a cikin shirin, zan iya cewa kusan makonni 3 da suka gabata tun kafin a fara azumi, mun ɗauko wani maudu'i da muka fara tattaunawa a kafin a fara azumi, muka fara tattaunawa a kan wani maudu'i da muka yi ma laƙabi da abin da mata ke so a wurin maza. Sa'annan kuma bayan mako ya zagayo ba mu samu kawo muku ba, muka samu kuɗi daga cikin shirye-shiryenmu na baya da muka gabatar. Sai kuma makon da ya ƙara zagayowa sai muka tattauna akan abun da maza ke so a wurin mata, inda ba mu samu mun kammala wannan shirin a wannan ranar ba, sai da muka ƙara ɗaga shi muka kai shi mako da na gaba, inda muka tattauna. Daga bisani kuma muka ba ku dama kuka shigo cikin shirin kuka tofa albarkacin bakinku. To da fatan dai ina sa ran mutane suna ƙaruwa da abubuwan da muke tattaunawa. Ba wai kawai mu tattauna su ba ne kawai mutane su ji su ce a wannan shirin ya ƙayatar da ni, na ji daɗin abin da kuka tattauna a yau. Maƙasudin shirin shine kullum muna ba ma kanmu shawara ne ta inda za mu ga cewa mun samu al'umma ta gari, musamman tunda al'umma na gari yana farawa ne daga cikin gidajenmu. Na san cewa idan na ba ma Ibrahim Hussein Abdulkarim a cikin matashiyar shi zai ƙara jaddada muku wannan magana. To idan masu sauraro suna tare da mu makon da ya gabata, gab da za mu tashi shirinmu na makon da ya gabata, Ibrahim Hussein Abdulkarim ya yi magana akan cewa a wannan rana idan muka zo muna da wani maudu'i da muke tattauna, da muke son mu tattauna tare da kuma sauraron mu. Wannan maudu'i ko ba wani maudu'i ba ne illa maudu'in da muka yi ma laƙabi da yaren so, wato language, love language kenan muka ce mai a turanci, wato yaren so. Waɗanda suke bibiyan mu a shafukanmu na Instagram, Facebook da sauransu sun riga sun ga maudu'in da za mu tattauna, kuma na san kuma ɗin da kuka saurare mu makon da ya gabata mun riga mun ba ku matashiya akan maudu'in da za mu tattauna. To idan kuna bi da mu sannu a hankali za ku ji yadda tattaunawar mu za ta kasance. Ibrahim Hussein Abdulkarim mai fashin baƙi ne a kan lamuran yau da gobe, yau da kullum, mai ba da shawarwari a kan zamantakewa na masoya da kuma ma'aurata. Yau ma ya samu damar shigowa cikin wannan shirin. Ibrahim Hussein Abdulkarim, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum, barka da shan ruwa.
To Ibrahim Hussein Abdulkarim, makon da ya gabata ka ma masu sauraro alƙawarin cewa za mu tattauna akan love language, wato yaren so.
Na san cewa masu sauraro da yawa, ko ni kaina zan iya cewa, to dama soyayya na da wani yare ne ko yaya abin yake? Duk da dai mu sababbin shiga ne a cikin al'amarin, amma dai ƙila Love Doctor ɗin ya shigo yau, kuma insha Allahu zai mana fashin baƙi akan wannan kalma na yaren so, wato love language. Idan muka ce love language ko kuma yaren so, me muke nufi a jimlance, ko kuma idan aka yi aka idan ka buɗe ta da kyau yanda mutane za su gane me muke nufi da kalman yaren so?
To, barka dai, ko da dai kafin in shiga sai na ɗan yi ɗan tsokaci da na saba ko da yaushe. Irin wannan program ɗin ni kullum yakan zama min abin da yake kome ko ban da lafiya ko wani abu in taso in zo in yi shi, saboda tabbacin da nake da shi shine duk wanda yake son ya gyara al'umma to zai fara gyara gidaje ne.
Gidaje haka.
Kuma wannan gidajen ba wai ana gyara shi ba ne kaɗai a lokacin da aka riga aka yi aure. Wani lokaci abubuwan da suke faruwa a cikin auren duka an samu akasinsu ne kafin a samu a zaɓi wanda za a aura.
Tun kafin a shiga auren.
So duk wanda suke jin program ɗinmu za ka ga duk muna ta kawo abubuwa waɗanda za su taimaka mana mu samu gidaje masu hankali, gidaje masu soyayya a ciki, a tada yara masu hankali, masu wanda za su taimaka don a samu ci gaban ƙasa, a haifa mana gwamnoni da 'yan siyasa da manyan mutane da manyan malumma wanda za su zama mutane ne waɗanda za su iya ci gaba da al'ummarmu zuwa gaba.
Ƙwarai kuwa.
Ba irin waɗanda muke gani kidnappers da irin yara 'yan shekara 18 suna tunanin su yi kidnapping wani da sauransu, ko maƙwabci na tunanin zai kwashe 'ya'yan wani saboda yana neman abin da zai samu. So irin wannan abubuwan ne muke ganin muke ƙoƙarin muga an cire ciki. To irin wannan shiri da wanda suke sauraron mu ko da yaushe a rediyo da kuma wanda suke sauraron mu a Instagram da sauransu, duk za su tabbatar cewa lallai waɗannan abubuwan da muke ƙoƙarin mu yi ba wani abu ba ne, muna so mu kafa wani abu ne wanda at least zai sauwaƙa mana mu samu mu gudu tare kuma mu samu mu tsira tare.
Da sauran kafafe. Mu tsira tare.
To abin da ake kira shi yaren so shine, kamar ni ne yanzu idan na shigo nan ofis ɗin nan ko na zo na same ka kuma sai ya zamana ni kila kalmar Chinese na iya, kai kuma ka iya Hausa da Turanci. Duk yadda muka zo da kai hirar tamu ba za ta yi daɗi ba.
Ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Zan ta ƙoƙari ina nuna maka ga abin da nake nema amma ba za ka gane ba.
Fahimta ba.
To shi love language ɗin nan wani likita ne, wai kuma ba za a ce likita ba, kamar Dakta ne amma na philosophy, shine kamar abin da ake cewa doctor wanda ake ba mutum a kuma shi ya karanci abun nan ɗin rayuwar mutane ne, ana kiran shi Gary Chapman. So shi abin da ya yi yana counseling yake. So duk lokacin da ya counseling sai ya ga mace ta zo tana complain mijinta baya son ta. Shi ma mijin zai zo ya ce matar ba ta nuna mashi so. Amma kuma daga ƙarshe sai ya ga to kuma akwai ai ita akwai wani message da take sending na so shi baya gani.
Baya gani.
To saboda yaren da take kawo wannan soyayya da shi, shi bai san wannan yaren ba.
Amfani da shi wurin tura wani. Haka.
So kowane mutum kuma a duniya yaren guda biyar ne, amma akwai abin da ake kira primary language, shine babban yare na farko. Kamar yanzu kai ka kila kana jin Fulfulde, kila kana jin Turanci, kila kana jin wani, amma dai kuma primary language ɗinka shine Hausa.
Hausa.
Haka duk wanda ya zo maka magana da Hausa at least za ka fi fahimtar abin da ake son ka yi.
Za fahimce shi ƙwarai kuwa.
To mahi yawanci a gidajenmu yanzu za ka ga tsakanin mata da miji za ka ga mace tana abubuwa na nuna soyayya amma namijin baya gani. Kuma wani lokaci za ka ga namijin yana yin abubuwa na soyayya amma mace ba ta gani saboda ba sa tafiya akan wannan love language ɗinsu, shine yaren soyayya ta baya jin wannan yaren.
Yaren soyayya. Ƙwarai.
Ita ma ya ba ta jin yaren shi. Kuma a cikin shi yaren soyayya shi kaɗai ne yaren da ke da abin al'ajabi. Shi wani lokaci yare ne wanda idan ka yi mashi kalmar da kake son ka yi ka fitar ka furta da bakin abin da kake son ka furta na language ɗin, amma kuma kana son ka yi receiving ɗin kuma labarin daga wani kuma language ɗin. Yanzu yauwa wani yaren kenan yauwa to yauwa kamar shi cikin yaren guda biyar yana da primary language ɗinka kai ga yadda kake son ka yi shi, amma kuma kana jin daɗin kuma idan an mayar maka da wancan yaren.
Za ka faɗi da wani yare daban kuma kana son a baka amsa da wani yare daban.
So abin da muke so mu saurara shine sai mu saurara waɗannan abubuwan guda biyar ne. Dan shi ma doktan an tambaye shi an ce mishi ko da an taɓa zuwa yanzu daga 19 dole ya buga littafin shi zuwa yanzu an samu canji, ya ce gaskiya har yanzu ba a samu canji ba. Kuma aka ce mishi is universal, ya ce eh lalle yana ganin cewa har yanzu dai ba a samu wata al'umma wanda su ma ba su faɗa cikin wannan abun guda biyar na language ɗin soyayya ɗin ba. Kuma ya sai da littafin nan almost guda miliyan 13 a Turanci ma kaɗai kenan.
A Turanci.
Sannan kuma an fassara shi akan kalma yaruka guda 49 a yanzu daga dai ni wanda na gani ƙarshe.
Yaruka daban-daban.
So su shi ya zauna carefully saboda wannan mu'amala da ya da mutane sosai sosai, kamar mu yanzu da muke kullum muke jin abubuwan da ke faruwa, ko mu sai muna related.
ke faruwa
Sannan kuma manyan malamai na addinin Musulunci su ma sun ɗauka wannan five language in sun duba su kan hadisai da kuma abubuwa na addini, kuma sun tabbatar cewa lalle wa'ansu daga cikin wa'annan abun lalle an tabbatar nature ne na mutum, kamar abu ne da aka shuka a jikin mutum ɗan adam, haka yake Responding to abubuwa.
aka haife shi da shi.
So abubuwan guda biyar a gurguje, abubuwa ne guda biyar. Akwai verbal, shine word of affirmation, shine abin da ake furtawa daga baki. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma lokaci, shine time. Sannan kuma bayan time akwai abin da ake kira gift, shine gift giving. Sannan kuma akwai responsibility, shine taimako, taimakekeniya. Sannan kuma akwai physical touch, shine tabawa.
Taɓawa.
Kamar shine kamar ma'amalinta tsakanin mace da miji wanda yake physical. So wayannan su ne guda biyar. So ina son in shiga ne mai fashin baki so da kowa ya fahimta.
Fashin baki ɗaya bayan ɗaya ba muna ɗaukan su daban-daban.
Masu sauraron mu da masu kallon mu su kuma sai su bani to ni wani language nake ciki, kuma wani language ne primary language na, ko kuma wanda nake soyayya da shi wani language ne Ko kuma shi mijina wani language ne, saboda mutum ya fahimta cewa okay, ba wai ba sa son mu bane, ko kuma ba wai soyayya ne babu ba, akwai soyayya, sai dai bamu san yadda yake shi yake miƙo ta ba, ita kuma waccan bata sani ba.
yake ciki. Yake nashi yaren ba.
Shi abin da ake kira verbal shine abin da mahi yawanci wannan ya fi tasiri akan mata ma kan su maza, amma su ma mazan sukan so a yi musu, shine word of affirmation. Mace tana son lalle lalle ko da yaushe ta zama ko da yaushe tana da constant cewa lalle kana son ta. Ba wai yauwa tana son kullun tabbacin, duk da ta san kana son ta din, amma tana son tabbacin.
Kana furta mata?
Irin su kalmomi masu daɗi da za su fito a bakinka, irin a ce ka ce "I love you" in nan da sauransu.
Tabbatar mata da shi.
To dukkan su ana kiran su language ne, tana takan saurin sauraron wannan ta gane abin da kake nufi. So kuma idan kana ƙarfafa ta da kalmomi masu daɗi, idan ta yi wani abu za ka gaya mata, za ka misali yanzu ta yi lalle ɗinta, ta yi kitso, ta yi komai kamar maran sallah yanzu, sannan sai ka zo ka yi kamar baka gani ba. To mata kaga shine language ɗinsu ne, da haka dole ka ce, "Kai, wannan lalle ai ni tunda nake ganin lalle ma ban taɓa ganin lallen da ya kyan wannan lallen ba."
Wato yare ne sun nuna maka wani abu ne da suke son ka fahimta.
Abin da su suke suna son wannan word of affirmation shine tabbatar da su akan wannan soyayya da suke ciki. So kalmomi ne su da shi da aka kira shi verbal, shine daga kalmomin baki ake yin su. Shi yasa cikin program ɗin muka yi na baya muka ce yana cikin abubuwan da mata ke so da kuma abubuwan da maza suke so shine kalmomi masu daɗi akan baki. Saboda duk lokacin da mutum ya zama bai da kalmomi masu daɗi da zai gaya ma matar shi ko ya gaya ma budurwar shi, to sai a samu matsala, saboda yana cikin babban language inda mata suke karɓa kamar suka fi ji, kamar yana cikin primary language ɗin mata shine affirmation. In ta girka abinci, abinci ya yi daɗi, sai ka faɗi. Kuma irin wannan word of affirmation ɗin ba ana son kana yin shi bane a ɓoye sai in babu, a'a, ana son word of affirmation ana son a cikin abokananka, cikin mutane, a cikin 'yan uwa, a cikin kowa, ya zama cikin jama'a kana ba ta wannan word of affirmation ɗin.
Za ka iya furta mata irin wannan kalma.
Ba wai sai an leƙa shi lungu Sai kun keɓe, a'a, ba haka ake so ba, yau ba.
Sai kun keɓe. kaɗai
Sannan kuma ya zama ko da yaushe kana constantly kana miƙa mata wannan abubuwan, ta zama dai babu lokacin da har kuma shi malamin da ya karatu akan shi ya ce ya binciko, ya ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha ta kan wani lokaci ta tambayi manzon Allah ta ce, "Yaya soyayya na take a wurinka?"
A gurinka.
Sai ya ce mata yana nan knot, shine kaman a ɗaure tamtam. To har wani lokaci sai ta riƙa tambaye ta ce wai ɗaurin na nan dai gandam, ya ce ɗaurin na nan zanzam. So mata suna son wannan ko da yaushe, shine kalmomi da namiji dole ne kana namiji ko kina mace ki zama cikin language inda kika iya na soyayya shine kalmomi masu daɗi na affirming ma shi mijinki lallai cewa yana yi. Yanzu misali za ki ga wani yana ɗan gemun shi, wani kuma za ki gan shi Allah bai bashi irin gemu ya fito mishi dogo ɗin ba, amma yana ɗan gemu shi ya gan shi ya ɗan fito ɗan firit haka kawai, sai ki kalle shi, "Kai, ai ni ba na ma son irin wannan cikakken gemu, irin ɗan gemu na naka ɗan firit ya fi kowane kyau." Kin ga kalma ce mai daɗi, zai ji har a cikin ran shi lalle kin yi abu. Amma idan ya zama na kuma words ɗinka kalmomi ne waɗanda mu kuma yanzu a arewacin Najeriya, a ƙasar Hausa, muna da kalmomi masu kaushi a bakinmu.
Sosai.
Da matan da mazan.
Da mazan gaba ɗaya.
Ko da yaushe son muke mu kushe ɗaya. So ita language shine negative language kenan. Kamar yadda ka san language ɗin yan wiwi, to kai ma ka zama irin wannan language ɗin. Language ne wanda bai da daɗi a wurin mata kuma bai da daɗi a wurin maza. To amma yanzu mu mahi yawancin mazaje a nan wurin muna da irin wannan kalmomi. Misali yanzu matarka kana son ka ta tashi ka ta je ta dafa maka wani abu da kake son ka ci mai daɗi, sai ke kenan ki tashi, bai ki tashi ki dafa abinci ko na ba, kaga faɗa sai ka yi faɗa.
Za ga wasu mazan nan da sai amma kana za maman kaza, ina wuni, lafiya lau, ka wallahi yanzu ko kin san abin da tuna ce a wallahi wata shinkafa da wake da na ci kwanakin baya da cike mun kawai da Tuno na tuno da ita.
kika dafa. Sai ta ji daɗi a zuciyarta.
Sai ta ji daɗi, ta ce ko ita zan dafa maka, sai to wallahi kin ga ai ko da na ji daɗi. Kai duk sako ne iri ɗaya ka sayar na a dafa maka abinci, a dafa maka shi, amma yanzu ka tashi, amma kullum komai aka yi maka baka da kalmar da zaka iya jefa mai daɗi a yi maka wannan aiki, sai an yi rigima da kai a gida.
Wannan haka
Wannan duk namijin da ke saurare na ya san muna da wannan matsala mu maza, kuma ya kamata mu gyara.
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata mu canza. Matan nan an ba mu su ne amana, muka je muka karɓo su aure. Bai kamata a ce duk wani abu mara daɗi idan muka yi fushi za mu iya furta mu gaya mata. Ita ma matan da suke da irin wannan hali na irin furta irin waɗannan abubuwa lokacin da suke jin ba su ji daɗi ba, to lallai ya kamata su ma su dage su canza ma rayuwarsu wannan abun, su zama suna ba da kalmomi masu daɗi. Abin da ake nufi shine Musulunci ma ya ba da dama kai sweet talking, shine ake ce ma sweet talk, shine ka gaya mata abubuwa masu daɗi.
Daɗin baki.
Mace ba abin da ke burge ta a duniya irin gaya mata kalmomi masu daɗi. Kuma matsalar da muke da shi yanzu, muna zamanin social media, idan fa baka gaya matarka ba kuma tana zuwa aiki ko kuma tana sana'a ko tana wani abu kuma tana haɗuwa da wasu maza, ka zama kai kuma baka gaggaya mata wannan, to wa kake son ya riƙa gaya mata?
Gaskiya.
Mijinki yana zuwa aiki, yana zuwa kasuwa, yana haɗuwa tare da mutane, idan ba ki gaya mishi irin waɗannan kalmomin, wasu za su gaya mishi. Kila baki taɓa kallon shi ka ce mishi, "Kai, tsawonka na burge ni" ba, ko "Kai, tafiyar ka na burge ni." Wata kuma za ta gan shi za ta ce, "Kai, Allah sarki, ina so yadda kake gayu." Zai ji daɗi. Ke da baki gaya mishi ba, wata za ta gaya mishi a banza.
Waje.
Haka ita ma matarka za ta ci gayunta, za ta fita ko za ta tana cin gidanka, baka taɓa yabawa ba. In ta yi kitso, baka taɓa yabawa ba.
In ce lalle ma haka.
Baka taɓa yabawa ba. So Allah ya tsare, wani ya zo yana yaba kuma fa.
Gaskiya kam za a samu akasi.
Tunda language ne, kuma mutum na jin daɗi a duk lokacin da ya ji wani ya ce mishi, "Kai, lalle wannan abin da kake a abinci ne, a gyaran ɗaki ne, a ta gyara falo ne, eh, ta yi shara ne," duk abin da ta yi sai ka tabbatar mata da wannan abun, ka nuna mata ƙauna, ka nuna mata. Sannan ba wai ko wani abu ba ya zama kuma wannan abu baka yi shi a ɓoye ba, a cikin danginka, a cikin abokananka, an san ka da kai da ita. Kar ka riƙa tunanin cewa za a ce maka mijin hajiya. Babu wani magana mijin hajiya a cikin wani abu. Mata ce wadda har gado take da shi a gare ka. Da haka nan kada ka ɗauke ta kamar abokananka. Duk wayannan abokananka da kake gani kake surutu da su, ba mai ko gadon ka ba sa yi. Ita kuma ita za ta haifa maka yaro, ita za ka yi mata training yaro, ta taimake ka, ta tsare maka gidanka. Ai sun ci darajar kai ma ka zama kana da kalmomi masu daɗi waɗanda ko da yaushe za zama kalmomi ne da kullum za ka riƙa jaddada mata wannan soyayyar da take ciki. Mace tana son a jaddada mata. Kana zaunen ka a office, sai ka ɗauki waya ka rubuta mata "I love you", ka tura mata.
Shikenan.
Shikenan. Za ka ga ita tana buɗe waya, duk wanda ke kusa da ita sai su ta mamaki, sai a ga tana ta dariya, tana ta smile.
Tana dariya,
A rasa me ke damunta. Haka kuma wani abu duka ka sani na wasa da wasu abubuwa da za ka yi da zai ƙarfafa ta dai ta tabbatar shi ne ake ja. Wannan duka abubuwan da shi wannan mutum ya bayani, ya ce abubuwa ne da a verbal baki ne, su ne ake kira word of affirmation, ko da yaushe na tabbaci, na tabbatarwa.
Baki ne ke furta waɗannan
Yawa, baki ne ke furta wa'annan abubuwan na tabbatar da natsuwa a cikin zuciya cewa lalle wane yana ji da ni, lalle wane yana so na, kuma lalle wane yana son mu tafi. Na biyu kuma shine muka ɗauka shi kuma lokaci. Wanda shi ma idan ka zo wurin malam Bahaushe ko kuma munan Arewa, lalle babu shi. Ba da lokaci a wurin soyayya. Shine su mata za su ce maka, "Ai baya bani lokaci." Ko da masu soyayya zaka dace baya bani lokaci. Shi kuma namiji za ga ya kalli agogo. To malam, ba agogo ake magana ba. Ba irin wannan lokaci ba. Ana amfani da wannan kalma ce ana kiran shi quality time. Wato ita mace yana cikin abu language inda wasu mata suke ji. Kaga in bata ji wancan na farkon ba, to ga wani language ana baka.
Language ɗin
Yana wa shine primary. Tana yawa tana son duka language ɗin guda biyar, amma tana da wanda yake shine primary, wanda ta fi saurare da kai ƙyar za ta ji shi.
Ji shi.
So wannan shi kuma quality time. Quality time abin da ake nufi shine wani lokaci wanda yake muhimmin lokaci ne naka.
Da kake warewa.
Ka keɓe wannan lokacin ka ba madam ko ka ba hajiya ko ka ba budurwarka. Yanzu ana Champions League on 29th of May. Ka ji an ce ka bar Champions League.
Ka taho don ganta.
Ka taho za ka kai ta wani wuri ko za ka fita da ita za ku tafi wani wuri.
Ta ce maka ya maganar match ɗin?
Ko ka ce mata wannan yawwa.
Ka ce a'a, ai zuwa gurin ki yafi wannan match ɗin da zan je.
Yawwa, ya fi wannan. Nan Chelsea ne ko ɗan Manchester, ya ce mata ai yau ranar ki ce. Tun da yau kaza ɗinki, yau ranar ki ce, ba zan je kallo.
Tana ganin cewa wannan abin na da muhimmanci a gurin ka.
So wannan quality time in su ne shi malam Bature, saboda ya dan fi mu wayewa, ya fi mu wayewa, Shine sai yake kiran, akwai abin da ake kira vacation. Yana iya tattara iyalin nashi ya tafi bayan gari, ko ya je ya kama hotel, ko ya kama wani wuri. Saboda me? Saboda ya sabanta soyayya, kuma ya sending wannan abin da ake kira quality time din, wanda shi language ne, ya zama ya shiga cikin zuciyar wannan matar tashi. So time to time ya kamata a ce ana keɓe wani lokaci. Kuma gaskiya akwai duk lokacin da ma ko kallo kake, idan ta zo, in Allah ya saka na irin TV irin namu wanda ana tsaye da shi, ana sake shi kamar na irin da DSTV, to ya kamata a ce kana iya tsaye da wannan. In ma kai ka kallo, za ka tsaye da kallon da kake. In waya kake yi, ka ajiye wayan, ka saurare ta minti 1 ne ko minti 2.
Shikenan.
Za ka ga ta wuce ta tafiyar ta. Amma ya zama na cewa ke rabu da ni, ba ki ganin abin da nake yi.
Ko kuma tana maka magana kana danna wayan.
Kana daddanna wayanka ko kana cika da Aikinka, eh, sai ka nuna ba ita bata zama kowa wurinka ba.
amsa.
Ko kuma ke kina kicin, baya ganin aiki nake. A'a, ki aji, in ma daka cike, ki dan tsaya, saurare shi, ba shi minti duk farko bai ce makulli na ne ban gani ba.
Shikenan.
Shi kenan, ki ce mishi ai na ga makullin yana wuri kaza, shikenan fa. Amma yana miki magana ya safe nan, daga nan ne sai ki ji ya watsa miki tsawa. Daga watsa miki tsawa sai mu koma wancan language na farko, ya dura miki maganganu waɗanda za su zama duk ranar zuwa wannan sati mai zuwa duka ba za ki ji daɗin rayuwarki ba.
Sosai kuwa.
To ya kamata lalle ko da yaushe zama yana daga cikin abin da muke shine mu creating wannan quality time din. Sannan bayan quality time ɗin ne, ya kamata a ce akwai lokacin da shi kanshi za ku zauna ku yi hira, ku tattauna, saboda akwai abubuwa da suke tare da waɗannan matan namu waɗanda idan ba ma sauraren su, abin zai ta ginuwa yana taruwa. Wayannan quality time ɗin su ne ake dan samun lokacin da ake ba da shi a samu ka ji abin da take ciki, ka ji abin da gidanka yake ciki. In ma budurwa ce wadda zaka aura, ka santa ta san ka. Saboda me? Saboda kana bata quality time inda za ku zauna ku yi tunani, ku yi zauna, ba irin soyayya da 'yan samarin mu suke ba, sai dai a shiga mota ko a sa music ko a shiga kwana a makale juna cikin abin nan. Duk dai babu wani lokaci da za a bada wani quality time wanda za a tattauna sosai, a fahimci juna, a fahimta.
Za a tattauna.
Sannan babban abin da mace take so, lalle lalle mace tana da abin da ake kira tana son attention. Saboda haka aka gina ta, tana son attention. Ke mace ma idan za ka nuna mata attention kadai, za ta ɗauki wannan attention ɗin kutunkun shine soyayya.
Ƙwarai kuwa. Wannan shi attention din yana cikin quality time din da kake
Shi yana cikin quality time ai, shine attention, shine ta so za ta yi maka magana ko za ku yi wani abu, ka bata wannan lokaci naka sosai, a zauna a yi wannan magana da shi. Sannan ba ita kaɗai ba, quality time ɗin shine ka yi wasa da ita, quality time ka yi wasa da 'ya'yanta. Wato mace za ka ga yadda take kallon ka na wani daɗi da ta kana wasa da yara. Yaranta ta gansu a ƙafarka, amma a ce ba su iya zuwa wurinka. 'Ya'yanka da ka ta haifa maka ba su iya zuwa falon babansu, balle su zo wurin shi, saboda shi he is always busy. Eh, shine agogo sarkin aiki, bai da lokacin kowa. Shi a bashi in yana aikin shi, shi dodo ne, ba a zuwa kusa da shi. Ba shine namiji ba, ba shine zai saka zama zakara cikin zakarun maza ba, ba shine za a abin da ake nema shine sai ka ba da wannan sassauci da daɗi saboda matarka ta gane cewa lalle lalle tana tare da kai. Da haka sai an ganta. Ita ma akwai matan da za ka ganta su ma matan aure ne, kuma za ka gansu ba su wasa da yara, yaran su, ƴaƴansu da suka haifa. Za ki ganta daga yaro ya kusanci ta sai fada. Ita ma ba ta ba da quality time ma ɗanta, ba ta ba da quality time ga mijinta. Ina kika fito hajiya? Aiki. Ita ce sarkin nurse, sai ƙarfe kaza ta dawo. Ba ta tunani a ɗauki wasu ma. Abin da suke shine hutun da bature ya shirya, ya ce maka duk cikin aikin da kake na gwamnati ko aiki na public service, wai na private service, akwai abin da ake ce ma lokaci da ake ɗauka, ana ce ma shine hutun mutum a wata. Mutum na ɗaukar wata ɗaya, kwana 30 na aiki a shekara.
A shekara guda ɗaya.
To wasu ma sai su je su sayar da shi su ci gaba da aiki wai saboda suna neman kuɗi. Shi kuma neman kuɗi nan dama ana yin shi ne dan a zo a sarrafa shi ya zama jin daɗi ma rayuwa. To in ya zama da baka da lokacin da zaka ɗauki hutu ka zo ka zauna da iyalanka ka ba su wannan quality time. In kai musulmi ne ko kai kirista ne, kana iya kwashi ka tafi ku Jerusalem. In kuma Saudi Arabia ne, ku taka ku tafi, saboda shi tafiya yana ƙara muku danƙon zumunci, saboda za ku daɗe tare kuna abubuwa, kuma za ku zauna tare, za ku yi abubuwa tare wanda zai taimake ku. So lalle ya zama da wasa da yara da sake fuska da sauransu da give her quality time. Kuma duk wani abu da nake magana, kai da zama quality time ɗin sai kai da ita ne kaɗai. Ba ka son ka nuna wai saboda kar abokananka su gani. A'a, ko abokananka za su yi kana wani, sai ka ce maka wane ka fito za mu tafi wuri kaza, sai ce a'a, na ma wancan alƙawali, yau da ni da ita za mu fita. Dan Allah ku yi haƙuri, zan je in ɗauke ta, na mata alƙawali dama yau Saturday ne za mu fita tare da ita, ni zan je in kai ta wuri kaza.
So wannan irin abubuwan shine ake kira quality time, kuma lallai ya kamata mu tabbatar ko mu dage sosai wurin miƙa ma mata da ba su irin wannan quality time ɗin da sauransu. Bayan shi, next one za mu yi magana shine ake kira gift. Gift giving, shi kyauta.
Kyauta.
Mun zo mu yi tokun program ɗin awa ɗaya akan issue na kyauta.
akan da Ruwa, kwarai kuwa.
Awa ɗaya muka yi kan kyauta.
Muka
Wato shi wannan kyautar da kuka gani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisi wanda kalma biyu ne ina ganin kawai ya kawo su. Tahaddu tahabbuk ko shine ku ba da kyauta, kyautan kuma za ta sa soyayya a tsakaninku. Duk yadda mutum yake maƙiyinka, idan kana mai kyauta zai mai da maƙiyinka zai dawo masoyinka.
Sosai.
Duk yadda kake gani yau ka fara zuwa wurinta ta ɗan janye, a'a, ka sa kyauta cikin malam. Sannan kyautan maza da kyautan mata kyaututtuka ne kala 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 guda biyu, yan daban-daban ne. Ba dole abubuwan kyautar da muke gani mu maza ba irin kyautar da su mata suke gani ba ne. Yanzu misali, kai yanzu kana son in ɗauko maka wani abin nan, agogo mai tsada in siya maka saboda kai namiji. Ita mace suna son abun mai tsada, amma suna son abun mai yawa.
Kwarai kuwa.
Kyautar mace shi yanzu namiji in kai mishi kyauta ɗaya, daga wannan sallah kake ƙara mishi kyauta sai wata sallah, ba abin da ya dame shi, amma zai kula kuma zai ji daɗin wannan kyautar da kika mishi. Amma ita mace ana son mai constantly Ka riƙa mata kyauta.
Ka ringa mata kyauta. Lokaci zuwa lokaci.
Lokaci zuwa lokaci kana mata kyauta. Duk abin da ya kamata na jin daɗi na taimaka mata ita ma ta ji daɗi, lalle ya kamata ya zama kana cikin abin da za ka yi mata shine na ihsani.
Kuma ko da wani abun ba mai girma bane.
Saboda wannan ita shi kyauta ɗin yana cikin language ɗinta, idan aka dace cewa shi primary language ɗinta ne. Ita yanzu wancan affirmation ɗin da muka yi magana na magana da baki Da quality time, yana wa shi ba babba bane a wurinta.
quality time.
Wanda yake muhim babba a wurinta shine shafi na kyauta. Da kyauta ake cin yaƙin zuciyarta. Duyar ta yi fushi, in ka bata kyauta duk za ka ga duk fushin nata ya warware, ya tafiyan shi. So ya kamata mu tabbatar abubuwa da yawa wanda ya kamata mu yi. Kuma shi abin da yake indicating, kamar shi Gary Chapman ɗin, abin da ya magana shine shi kyauta abin da yake nuna shine, yanzu misali sai na fita na je wani wuri, sai na ga gyale, sai na sawo gyale, sai na kawo matana. Farko ita kai za ka kama ka bata wani abu ne, amma ita abin take tunani a zuciyarta, ka tuna ta lokacin da ka ga gyalen.
Wato ba wai ka kawo mata wannan kyauta don ta ji daɗi ne. A'a, a lokacin da ka kawo mata za ta ringa tunanin cewa eh, da zarar da ka ga lokacin da ka ga wannan gyalen, tunaninta ya faɗo a cikin zuciyarka.
Ka tuna Ka ga wani ɗan kunne, ɗan kunnen ka tuna, sai ka tuna ta, to shi yasa sai ka sau. Ka ga wani takalmi, sai ka tuna, sai ka je. So in muka ƙara koma in the context ɗin da nace dama duk yau ina magana ina mai da shi akan harkar mu ta arewa da mazan arewa da kuma soyayyar mu ta arewa. Lalle lalle mazan arewa sai mun gyara akan wannan issue na ba da kyauta. Sannan har ma shi mutum yake magana ya ce kamar magana misali rubuta mata takarda, love letter.
Love letter.
Ko kuma ka rubuta mata kati wannan da ake saida, kuma ka sa hannunka da biro ka rubuta, sannan ka tura mata. Abin da take tunani, kai za ka kamar cewa kawai takarda ka bata. A ita mace za ta tunanin cewa lokacin da ka ɗauka kana rubuta mata, ita kaɗai kake tunani a duniya, baka tunanin wani. Ita kaɗai, ita ma haka in ta ɗauka tana karanta, kai kaɗai take tunani, ba ta tunanin wani a lokacin ta ɗauki wannan abin tana karanta. To shi yasa aka ce shi gift babu abin da ke sa soyayya ta wartsake, ta kama gado, ta zauna a cikin gida irin wannan kyauta da ake ba da. Language ne wanda ina ganin babu wata mata wadda za a ce maka ba ta jin wannan language, ko kuma kila ba shine primary language ɗinta ba. Mahi yawancin mata za ka ga yana daga cikin primary language ɗinsu. Idan aka samu kyauta, za ka ga wa'ancan da muka faɗi guda biyu duk za ka ga ba za a samu wahalar abin ɗinsu a ciki ba. Za ka ga akwai namijin da bai da ko irin nauyi na ɗan katin nan da ake saya. Sai ta zo ka ganta ta ce maka ɗan waya ta faɗi, screen ya fashe. Kila ma sai ka ɗauka ka kalli screen ɗin, amma da ka dai yar fuska. To ya kamata dai mu zama mu mutane ne wanda muna kula da wannan abubuwan kuma muna ba da irin waɗannan kyautar. Wannan kyautar lallai za ta riƙa taimakawa.
Ka yi magana akan ka ringa rubuta mata irin wasiƙu na soyayya haka. A wani ɓangare idan ka duba su kuma Turawa suna irin ba da flowers haka na fure da sauransu.
Ƙwarai kuwa, amma na ga akwai wani TV da aka yi na ban dariya, wai wata ko da so ce ta ce kai gadi, babanka gadi ne, za ka kama 'yata fulawa.
To amma muna Yauwa, abin da nake so in magana kenan akai. Kana ganin cewa yanzu a wannan zamani Love letter ɗin nan, wasiƙu na soyayya da kuma fure fulawa ɗin da ake ba ma, musamman idan muka yi la'akari da irin namu al'umman, kana ganin yana tasiri kuwa a cikin irin namu zamantakewa?
Yana tasiri. Ne ce maka ashe san ce nake dawo da shi a namu, baka ga yanzu na faɗi recharge card ba? Ai akwai abubuwan da mun san su Turawa su suka iya saba, amma akwai matan mu har yanzu wanda za su yi maka appreciating flower. Zaka bata flower za ta je ta kafe a ɗaki da sauran, zaka bata frame za ta je ta sa, zaka bata wannan katin za ta ji daɗin shi. Akwai kuma matan mu yanzu waɗanda su kuma suna jin daɗin su, shi ce maka su kuma a gift giving ɗin su suna son abu, wata chocolate take son ta ci. In ka kawo mata chocolate za ku shirya da ita, kana kawo mata sweet, kana kawo mata alewa, kana kawo mata candy.
Haka.
Wata kuma awara. So kuma me take so, haka za ka riƙa samun menene take so, sai ka riƙa ɗauko mata shi as a gift kana bata.
Kana bata.
In muka je next one ɗin zai ƙara taimaka mana mu ƙara gane wannan abu.
Fahimta haka.
Shine next one na hudun shine helping, shine Taimako, taimakekeniya.
Taimako.
Taimakekeniya a ciki wanda shine za ka ga 'yan mata sun taso suna cewa ai namiji sai ya shiga kicin ya musu abinci ko ya musu abubuwa da sauransu. Abin da ake shi wannan mutum ya magana a love language shine akwai traditional abubuwa da suke aikin namiji ne a gida, akwai traditional abubuwa wanda ke aikin mace ne a gida. Sai kai kuma wata rana ka shiga cikin aikinta, kamar yanzu kula da yara, canza ma yara diapers, kai su makaranta, kila matanka ne take yi. Kai wata rana sai ka shiga cikin wannan aikin, sai kai mata wannan aiki.
Sai ka ce zauna ki huta yau.
Ana kiran wannan abun love language. Yana ciki wasu mata suna son wannan helping hand da zaka bata akan aikin da yake aikin ta ne, amma sai ka ɗauke mata wannan aiki, yana sa wasu mata sukan ji suga sosai, su ji daɗi, su ji ba wani ba ƙaramin daɗi wannan abun yake musu. To amma abun nan mahi yawanci shi kuma wannan inda mata suka kasa kenan. Saboda yanzu mace nawa ce ka taɓa jin yanzu cikin responsibility ɗin gida ta biya kuɗin haya?
Ta Gaskiya yana wahala.
Eh?
Yana wahala ka
Ko ta yi cefane da kuɗinta. Wannan ko ta biya school fees. Yawwa. So wayannan abubuwa suna cikin love language wanda namiji gaskiya ba a ganin shi. Gaskiya mata ina son su yi ma kansu faɗa su fahimci wannan abu. Duk namijin da ya ɗauko ya aje ki a gidanki shekara 2, shekara 3, salary ɗin shi da yake samu 90% ke yake kashe ma. Duk abin da ya je hidima waje ke yake kashe ma, kuma a ce baki kalli wannan abun cikin soyayya ba.
Gaskiya dai kam.
Su sun kashe wuta akan wannan, suna ganin ma bai cikin abubuwan da suke lissahi na cewa su ne. To su sani daga yau kuma za su ba mai magana shi. Lallai namijin duk ya dage ya in saboda idan me ai akwai 'yan mata a unguwanku, akwai 'yan mata a layi, me yasa ya karɓo salarin bai je kai ma wancan matan ba? Me yasa bai je biya musu kuɗin wuta ba ko ya biya musu kuɗin ruwa? Me yasa ke yake biya miki?
Sai su ringa cewa ai haƙƙi ne ya rataya a wuyansu.
Ko haƙƙi ne, su bature ai ya ne, ko haƙƙi ne ana kai shi sa muka ce maka ai responsibility. Ita ma akwai abubuwan da yake ita ke yi kamar su ai diapers ɗin da kula da yaro da sauransu, amma me muka ce maka shi ma ya shiga, shi ma sai ya mata. So abin da ake so kina mashi shi ma yana miki.
Yana
Wata da kawai a ganki kin sa ƙaramin guntun wandon ki, kin kama mota shi da wanki ko babur ɗin shi kina wanke mishi, tunda mijinki ne.
Kamar da wuya.
Ai zai fito zai dariya, amma it's romantic, kuma wannan abin sai ya daɗe cikin ƙwaƙwalwar shi bai manta ba. Wata ne ana ma wasa sai ya ɗauko ya ce wallahi haka na taso ko na fito duk ta yi fice-fice cikin ruwa tana wanke mota.
Tana wanke min mota.
Ba wani abu ba ne na rigima, ba wai ko ta iya ba ne ko bata iya wanke mota ba, za ka ce kai a baki iya wanke taya ba, a'a ba shi ake ne ba. Ai ko murza murza ta maka, abin da ake so wannan soyayyar da ta sa a ciki lokacin take maka wannan abu shi ake buƙata. Shi yasa ko a gift ɗin da muka wuce ɗazu ba wai tsadar gift ɗin ake magana ba, a'a wannan zuciyar ta soyayya da aka je aka yi wannan abu. Shi ma na verbal ɗin da muke magana ba muna magana kawai an faɗi kalmar ba ne, a'a jin fito kalmar ta fito daga bottom of your heart, da gaske kike son wannan magana. So ya kamata lalle lalle ya kamata a cikin taimakekeniya lalle akwai abubuwa da yawa. In ta tashi ta bar gado bata yi ba, kila tana sauri ta fita aiki, in ka tashi sai ka gyara gadon, ka yi shara, ka gyara kujeru, ka yi komai ka dawo. Ko da za ta sai ka yi komai ka gyara. Sai ta ji daɗi. To lalle lalle mu Hausawa kuma mutanenmu muna da akasi sosai na kula da irin waɗannan abubuwa. Mutum ya fi son ya fito ya je samu majalisi ya samu ya zauna daga wannan majalisi, in inuwa ta yi nan wurin ya canza benci ya koma su koma wancan benci, shikenan abun baya tunanin matan suna gida, Me take ciki, me za ka iya taimaka mata da sauransu, duk bai zo akan tunaninka ba, ka bar ta da aikinta. To lalle lalle ka sani cewa yana daga cikin language ɗin da aka yi explaining na soyayya, lalle taimakekeniya akan abin da aka yi. Sannan manzon Allah, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi mu daraja, ya fi kowa daraja, ya fi mu kowa abu, shi kanshi yakan zo ya shiga cikin wannan abubuwan da yake da shi. Sannan wasu mata sukan zo suna kawo maganganu na irin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dole ba ne dafa abinci a wurin su, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ga abin da yi. Abin da malamai suka yi bayani akan wannan, suka ce ba haka ba ne. Shi abin da hadisi yake nuna kuma bayanin da ake shine baya tursasa su akan yin abubuwa. Yanzu misali, in yana son zai sha gwanda ko yana son sha wani abu, sai su ga ya miƙe ya je ya ɗauki abin shi zai yi. Amma matan shi ba za su bari yayi ba, za su bari ba.
Ba su bar shi yayi ba haka.
Kacaf sai su ɗauki wannan aikin su ci gaba da mishi, su kawo mishi, su yi mishi hidima. Abin da ake so kenan. Amma kada ka zama namijin da ko kofi za a miƙo maka sai ka miƙe da a miƙo maka kofi. Duk da ga ka kusa da kofin, za ka iya ɗauko kofin, sai ka ce sai an miƙo maka kofi.
Wata tana cikin ɗaki yana zaune.
Kuma za ka iya wanke hannunka, kana iya tashi ka je ka wanke hannu, amma sai ka ce sai an kawo maka abu wanke. Ai an san girma ne. Kuma kai girman ya cancanta. Ai kai namiji ne, kai ne mijinta. Duk wannan girman Allah subhanahu wataala ya baka. Amma sai ya zama akwai taimakekeniya akan wannan. Wani lokaci kai za ka miƙo abun wanke hannu, sai ka ce zauna abinki, zan kawo miki ruwan wanke hannu, kuma ta wanke ruwan ka tafi da shi. Abin da ake so shine in ba mu gyara gidajen nan ba, ba za mu ji daɗin rayuwarmu ba. Mu kanmu hankalinmu da tunaninmu da hazaƙarmu ta fitar da abubuwa waɗanda za su ci gaba da ƙasa da duniya, ba za mu iya ba da shi ba sosai idan mu ba mu iya irin waɗannan abubuwan ba, in ba mu samu irin gida mai daɗi da za mu samu ba. Ni ɗan bayanin da muka yi wannan guda huɗu, yanzu duk namijin da yake tunanin cewa a gidan shi ne wannan abin ke faruwa guda huɗu, ya zai ji?
Gaskiya.
In mata ne yanzu suke sauraron mu, a ce da ita da mijinta ne duk sun fahimci waɗannan language ɗin, duk sun sa su a cikin su, ya za su ji? Ta gida zai yi daɗi.
Sosai kuwa.
So saboda lokaci, bari mu je kan na biyar. Shine language na biyar shine physical touch. Shine taɓa jiki. Shi ya sa taɓa jiki yana ciki, wanda shi taɓa jikin ba za mu kawo waɗanda ba su yi aure ba yanzu, lesson ne. Akwai ya rubuta littafi na Five Language of Love ɗin, amma na teenagers. Ya yi na sojoji, ya yi na yara, har ya yi na komai da komai kala kala. Amma yanzu muna magana ne waɗanda tun da yanzu mun kawo na taɓe-taɓe, ana magana ne yanzu kan ma'aurata da kuma waɗanda ke shirin za su shiga cikin wannan fama ta aure.
Ma'aurata.
To lalle yana cikin love language ɗin da mata suke ji, shi ma namiji yake ji, wanda su kuma yanzu ana nunawa wani sai yake faɗi shi tunda shi bature ne, sai yake bayani yake cewa wai mahi yawanci shi wannan love language ɗin ana ɗora shi akan maza. Sai ya ce a'a, ba ku san mu ba ne, da kun san labarin abin da ake kira mata, kayan mata a arewa, da za ku gane cewa matan yanzu sun shiga gaba, sun ma lanƙwashe maza akan wannan labarin yanzu.
Gaskiya kam yanzu su ne Ƙwarai kuwa.
Saboda yanzu duk inda ka ji ana complain in the other room, za ga matan ke complain in the other room ɗin, ba mazan ne ke complain ba.
Mata.
Amma a al'ada namiji ne yake da wannan ta'alakantuwa sosai akan wannan, saboda su mata idan kai failing a part 1 na verbal, kai failing na ba da gift, kai failing na lokaci da take bata, to abin da lokacin da za a kawo na physical ɗin nan, sai ta yi kamar kawai amfani da ita kake son kai.
Na quality time.
Me yasa ba a ganin murmushinka sai lokacin da kake so a shiga ɗaki? To shi wannan physical touch ɗin kala biyu ne, saboda mu maza ya kamata mu fahimce su kuma mu ba su damar su, mu bage su into kala biyu. Akwai taɓin da ke kaiwa ga saduwa, shine wani yawanci wanda muka fi da shi, wanda duk lokacin da muke son ta muka taɓa ta ko ga mun ɗan matso, to za a kai ga jima'i. To amma wanda ake son a yi magana, wanda su kuma matan su ya fi musu daɗi da physical touch ɗin, shine wanda bai zuwa ga su ba zuwa ga sex yake zuwa ba. Shi wannan runguma, ka ɗan rungume ta, ka ɗan zo kana shafa mata kai, tana zaune ta gama cin abinci ko kun gama wani abu, ta kwanta kan ƙafafunka, ko kai ka zo ka kwanta, tana zaunenta ka miƙe ƙafafunta ka kwanta a kanta.
Akan ƙafafu.
Akan ƙafafunta. Wannan shine ake kira physical touch. Amma wanda ba wai physical touch ba ne, duk da dai wani lokaci wannan touch ɗin ma ba da niyyar intention ɗin zaka samu wani abu zaka samu ba, amma sai ka ga ka samu wani abu. Amma dai abin da ake so, ka zo naturally kana iya mata irin waɗannan abubuwa.
Shine kamar sumbata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba mu hadisi yake cewa duk lokacin da yake son ya shiga gida, zai tsaya ya ɗauki asawaki ya goge bakin shi, saboda ya shiga da bakin shi baya wari lokacin da zai shiga gidan shi, ko kuma lokacin babu wani abu da ke fitowa wanda ba za su ji daɗi ba, ko dan ya ci wani abu a waje ko wani abu. So mu ma ya kamata kana shigowa gida ka wuce toilet ka wanke hannunka, ko kuma in kana shigowa, in ka riga ka tsaya in gidanka kana inda zaka tsaya ka wanke ne masallaci ka shigo. Amma dai ya kamata duk lokacin da ya zo zaka fita zaka je office ka rungume ta. Sannan akwai wata runguma kala-kala wayanda su ma kwanakin baya mun ce za mu yi magana kan su, irin different type of hugs da kuma yadda suke taimakawa mace. Duk yadda mace take jin tashin hankali da rigima ko wani abu na gida ya dame ta, ko an mata wani abu na bakin ciki wanda ma ba kai ba ne, to dai tana son ka samu ka rungume ta, ka riƙe ta, saboda energy din jikinta ta yi exchange din shi da kai, ta samu sauƙin wannan rigima da wahalar da kuma tashin hankali da take ciki. Sannan ake ce ma kiss of confidence, shine kiss akan goshi, wanda mace za ta ji cewa idan ka kiss ɗinta akan goshi, kamar kana ba da cewa lalle na amince, na baki, na ɗauki amana, kuma na ƙara na jin daɗin zamantakewa da ke tsakanin da ke. Mace tana son wannan rungumar. Ba wai runguma ba ce wadda dole dole jima'i ne za a yi. A'a, runguma ne da taɓe-taɓe wanda za ka iya mata, shi ma language ne. Akwai mace da duk wa'ancan language in kana yi mata su, idan baka, you are not good, shine Allah bai baka fasaha ta wa'annan guda ba. Ta A shi muka ce guda biyu ne. Na biyu, na ɗaya wanda yake zuwa ga saduwa, da wanda kuma to saduwa ita ma sai ya zama da kana namiji bai yiwa ka ce a'a, to me take so in mata? Na bata ci, na bata sha. A'a malam, da ci da sha ne tana gidansu.
Ƙwarai kuwa.
Dan gidansu ma akwai ci akwai sha.
Sosai.
Ya kamata ko da yaushe kana namiji kai ma kana tunanin, okay, in ma rashin lafiya gare ka, kana da diabetes ko kana da wani abu da baya baka wannan ƙarfin da kake son ka samu, to wannan ba wani abu ba ne, ba kuma kasawa bace dan an nemi magani akan wannan abubuwan da akwai. Kuma ba wai ta ga cewa akwai ƙoƙari, dan abin da namiji yake shine yanzu kamar bindiga ce. Wani lokaci bindiga zaka ɗauko ta zaka harba ta ƙi tashi. Haka shi ma ɗan namiji yake, wata rana za a zo gaskiya ba za a tashi ba. To kada ya zama kuma saboda wannan ya zama gobe za ka dawo ba. Don wani idan ya samu wannan matsala da matar shi, to sai ya kwana 2, kwana 3, sai ya sati ɗaya bai son ya ƙara dawowa gadon, saboda yana ganin abun zai sake samun matsalar da ya samu jiya. So ba wani abu ba ne, kuma ya zama na kana tattaunawa kan wannan abun sosai sosai. Ba abun kunya ba ne, ba abu ne wanda za a ce ba a magana saboda shi ba ne. A'a, duk yadda abu yake da shi kuma ka sa ta ciki. Dan in ma ana nema a samu maka lafiya, sai ku haɗu tare ta san cewa eh, ga rashin lafiyar da kake ciki. Kuma abin da nake son wata rana za mu zo mu yi program kan wannan issue na saduwa din, saboda zai taimaka wa mutane da yawa, saboda abu ne wanda is psychology most, ba wai wannan physical ba ne. Sannan is spiritual more, emotionally more, saboda mutum abubuwa ne guda huɗu suka yi composing aka haɗa mutum. Shine akwai shi wannan gangan jiki din, sannan kuma akwai ruhin mutum, sannan akwai emotion na mutum, sannan akwai abin da ake kira energy, shine energy da jiki yake yi. So yanzu duk wayannan abubuwan da muka lissafa na language din, dukkan su da attached to emotional feelings ɗin mutum.
Haka.
In mutum bai da emotions ɗin shi ne ka ganin wayannan abubuwan ya yi translating ɗin shi, sai ya ce lalle wane yana sona. So yana da daɗi sosai sosai ka fahimci matarka, ka fahimci ina take son a taɓa mata. Wata na son a taɓa mata kunne, wata na son a taɓa mata wuya, wata na son duk waɗannan abubuwan. Mazan mu kwata kwata ba su sani ba sam. Mu ne yan arewa, mu ne musulmai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da zaka sada matarka ka tura yan aiki, ce yan sako, hannaye hannaye su je su yi maka, su buɗe maka hanya. Amma ko da za a kwanta ana bakin ciki tsakanin juna, ta juya can, ka juya can, kai ƙoƙarin take kawai kai yi satisfying kanka, ka tashi, ka tashi. Wasu ma in kai satisfying son ka bar gadon, ko ita ta bar ma gadon, ko ta bar ma ɗakin. So ta yana za mu gina society mai daɗi? Wannan love language guda ɗaya ka takagam irin wannan na physical touch, mun ɗauke shi mun jefa shi cikin shadda. Ko kuma ga mace ta je ta samu, ta ba abin da bata ci ba, ta je ta samu wata malamar ta kayan mata, an ba ta kaza guda ta cinye, an ce mata kaza ki. To don yadda zaki idan shi abin da za a yi abin da shi bai nan kuma fa.
An samu akasi.
An samu akasi. Babban abin da zai kawo miki namijinki ya zama lahiya lau a gabanki shine me? Shine ki bashi peace. Litaskunu ilaiha, ya samu wannan kwanciyar hankali duk lokacin da ya tunkare ki ko ya tunkaro gidanki. Amma kullum kuna faɗa, to ya za a yanzu kun gama faɗa kan gishiri ko kun faɗa kan magi, ta ina za ku koma kan gado kuma ku ji daɗin saduwa? Shi za ka zo mata ce maka yau shekara na kaza da wani, ban taɓa jin daɗin saduwa da shi ba. Kuma gaskiya ne. Shi ma akwai namijin zai ga maka ni ma haka nake zo ni ga yaya, amma zai ce maka ban taɓa jin daɗin ta ba.
Saboda me? Saboda ruhin su bai attaching da sannan energy inda suke tsawa tsakanin su biyu baya taɓa junan su. Sai ya kamata lalle mu gane cewa lalle wannan shi ma love language ne, kuma mai kwari ne sosai, kuma yana ƙara danƙon soyayya a cikin gida. Da haka nan namiji ya tabbata cewa lalle lalle ya haɗu sosai sosai da shi da matar shi, ya zama irin wannan ko da wucewa ta zo ta yi, akwai da zaka ɗan taɓa mata abin ɗin ta baya tana tafiya. It's just fun, ba wai wani abu bane, ba kuma ka rage girman ka bane kai namiji ka rungume ta ta baya, ba wai ka rage, ke ma ki rungume shi ta baya. Duk wa'annan abubuwan, kada mu zama gidadawa. Wani abu kuma in ka duba fa, matan nan da mazan mu da muke maka magana su ne in aka dafe fa aka riƙa kallon maka fim ɗin India, ko aka riƙa maka kallon romantic film, ko aka je Telemundo aka dinga maka kallon Telemundo. Amma idan aka yi research aka gano, amma a gidanki ba a Telemundo.
Ba a ganin irin wani abun a zahiri.
Amma na tsiya fa, na tsiwa, sai ki shi wannan sai a yi aiki da shi, tunda shine na rashin mutunci. Amma shi na mutuncin kaga sai a aje shi a gefe, ba a yi. So na ce dama in Allah da zan ƙoƙari in tsaya minti 15 saboda mu samu mu yi magana da mutane, saboda ko da yaushe lokaci in muka irin program haka mukan canye lokacin gaba ɗaya, zama mutane ba su samu lokacin suke magana ba. Amma wa'annan su ne languages guda biyar wa'anda shine abin da ake ce ma yaren su. Da shine idan yau kasancewa ba ka san da wannan ba, to yau ka sani. To in ka sani, ka fara tunani maman Aminu ko ummu wance, wane ne kake gani shine language ɗinta? In baka yi, ka dage shi. Na ɗaya, baka bata word of affirmation, shine baka jajjada mata soyayya ko da yaushe. Kalmomin "I love you" da kalmomi masu daɗi ba sa fitowa daga bakinka. Baka kiranta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiran Aisha yake ce mata Ayush. Kai ma kana da wasu kalmomi masu daɗi wanda kake karanta. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, sai kai tunani ka ce kana ba da quality time, kana bata lokacin da ya kamata ka bata, kana zauna ka saurare ta, kuna fita ku tafi ku je wani abu, ko da ma mota za ka sa ta gaban mota ku je ku zagaya cikin gari kuna yawo da kai da ita. Wallahi alhamdu, ka samu wani lokaci. Kuma gaskiya ko mu wani lokaci za ka ga da yawa mutane maza ba su wannan. Restaurant ma sai ka je ka kai ta, ku zo wannan restaurant ku je ku ci abinci. Za ku iya awa 1, awa 2 kuna hira a wannan restaurant, kuna tattauna. Zai shi ake kira quality time. Ya kamata lalle mu mazan arewa mu dage akan wannan abubuwan. Bayan wannan abubuwan sai gift. Ya kamata lalle lalle wannan ko da alert ne kake mata, tana zaune ta kawai ka tura mata alert. An yi albashi yau, kana son ka bata 30,000. In kai kuma mai kuɗi ne, wani lokaci alert ɗin ma na miliyan 1 ne, kana zaune ta ka buƙa mata. In 100,000 kake da shi, ke mata tan tan tan, daga tana buɗa ta zai kaga ta wani smile.
Na san mata na nan na murmushi yanzu.
A dole ne ai, ba murmushi bane, gaskiya ne, shi na ciki. To kaga shi ma language ne. Sannan kuma helping, shiga cikin abubuwan da suke nasu wanda zaka taimaka musu na wannan taimakon, lalle ya zama akwai taimakekeniya ta wurin matan da ta wurin maza. Sannan shi physical touch shi ma mu dage da shi, mu tabbatar cewa lalle lalle yana cikin abin da zai ƙara ma gidajen mu daɗi da kuma jin daɗin zama tare.
So da fatan masu sauraro maza da mata duka kowa ɗauki biro ya rubuta waɗannan abubuwan da muka lissafto, wato yaren su guda biyar. Da fatan kuma za a yi amfani da su, ba za kuma a manta ba. Za mu ba ku dama don ku shigo cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku. Maza za ku iya lalubar mu akan 09022246771. Mata kuma akan, a gafarce ni, maza akan 07045888662, mata kuma akan 09022246771. Waɗannan su ne lambobin da za ku kira mu don ku tofa albarkacin bakin ku akan maudu'in da muke tattaunawa. Shin yaya kuka ga waɗannan a yare na soyayya? Shin kuna fuskantar irin waɗannan a gidajenku ko akasin hakan ake samu? Layin a buɗe suke don ku shigo cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku. Hello. Wa alaikumus salam.
Barka da an sha ruwa lafiya.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Sunana Amina Ibrahim.
Amina Ibrahim. Amina Ibrahim, daga ina kike kiran mu?
Daga Kaduna.
Kaduna wani unguwa?
Nasarawa.
To muna tare da ke, Amina Ibrahim.
Yawa, ina so na gode wa Malam Musa. Baba na kenan. And again, about wannan words ɗin da ya faɗa. Ni gaskiya, to me, I think what you mean, quality time matters a lot. It even matters more akan gift. Quality time matters.
Ta ce quality
Quality time ke primary, ke yanzu kenan primary language ɗinki shine Shine yawwa.
Quality time.
Gaskiya ne, I prefer quality time.
Quality time than any other thing.
Irin you should call me daily ɗin nan, tell me how your day went. Ko da ma ba komai, just call me and say, "Okay, I just want to hear from you." Ko da we didn't talk about anything, just call me and tell me you wanted to hear from me. Sai kuma there is also these words, ya ma sunan su, those thank you, sorry.
Su ne kalmomi masu verbal ɗin kenan.
Maza, a lot of them hardly say it gaskiya. So I think ya ƙara wa maza what's the name about those words, especially masu aure, they feel ai if they say they are sorry za a raina su ɗin nan, or if they say please or thank you, it's a big deal. Gaskiya all those things are not big deal gaskiya.
To insha Allah.
To godiya muke Amina.
Su ne dai kalmomi, su ne verbal inda ake magana.
So I think shi kenan, na gode.
To ma godiya muke Amina Ibrahim daga Nasarawa da wannan kira da kika yi muna. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abdulhamid ne ko?
A'a, kana tare da shirin Soyayya Ruwan Zuma tare da Idris Ɗaya Bature da kuma Ibrahim Hussein Abdulkarim.
To kana magana da Dauda daga Wazarta.
To Dauda, muna tare da kai.
Ya ƙoƙari, Allah ya kara karama.
Amin.
Ni kankin kaina nan ina tare da wata mahaukaciya, duk na je unguwa sai ta ce in so mata wara.
Ba mahaukaciya ba ce, yallaɓai.
Eh to ba mahaukaciya ba ne, ƙwarai ne, hankali ne ko?
Yawwa, hankali ne.
Ita kawai bukatun ta dai wara kawai, a so mata wara. To in na so mata to lalle hankalinta zai kwanta. In ba ka bai da zaran ta gana dawo in ba so ba kulli a aljihuna sai ta kama bincike. To saboda haka wannan shiri na ku tubarkalla, alhamdulillah, Allah ya ƙara dangantakan soyayya.
Amin summa amin.
Allah ya ƙara soyayya, tashi lafiya. Kuna magana Dauda daga garin Wazarta.
To godiya muke Dauda daga garin Wazaka da wannan kira da ka mana. 07045888662 shine layin maza. Mata kuma kan 09022246771. Ku kira mu don ku faɗa mana shin
Kamar yadda zan ɗan ƙarin tsokaci ne kamar yadda wadda ta yi magana yanzu take magana cewa, yawa, Amina tana magana cewa a jawo hankalin maza kan wannan word of affirmation, ya zama kalmomi irin su na thank you da sorry ɗin nan ya zama maza sun sa su a cikin bakin sosai.
Amina kenan.
Idan mace ka ci abinci ta kawo maka abinci, duk da kai ka kawo abinci, kai ma ka ce mata thank you. Haka shi ma mai gidan ya fita ya kawo abincin da za a ci, ya ɗan riƙo biredin shi kika karɓa, sai ki mishi addu'a kuma ki ce mishi thank you. To yana cikin lallai kalmomi masu daɗi da wanda mutane za su ji daɗin irin wannan kalmomi.
To bari mu tafi ga wannan. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Sunana Abdulmalik.
Mai tu.
Angon Magajiya.
Abdulmalik. Muna tare da kai Abdulmalik.
Wato mun ji soyayyar ruwan zuma. Gaskiya dai ka gani dai saurayi ne. Banda mata gaskiya. Amma shirin da na ji, na ƙaru da abubuwa da yawa. Sai da Allah ya samu ma mun shiga tsarin. Na ga mun ƙaru.
Haka.
Masha Allah.
Fatan a tashi lafiya, Allah ya taimaka.
To Allah ya sa amin summa amin. Abdulmalik Mai Tu daga unguwar Magajiya, birnin Zaria kenan, shi ma ya kira mu ya tofa albarkacin bakin shi a cikin maudu'in da muke tattaunawa. Mata, muna dakon kiraye-kirayen ku da dare. Na ga wata ta kira amma kuma ba mu samu daga ɗauka ba, layin nata ya tsinke. 09022246771 shine layin da mata za su shigo cikin shirin. Maza kuma kan 07045888662. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaɗan ƙara volume sauran da suke nan ba sa
Lafiya lau, da wa muke magana?
Ina magana da Safiya.
To Safiya, daga ina kike kiran mu?
Daga Kinkinau.
To Safiya, muna tare da ke.
Masha Allah. Eh, na ji labaran ku, masha Allah. Alhaji Isa, Allah ya biya ka. Amma gaskiya maza suna neman more wannan. Yauwa, saboda gaskiya, as the other lady said, Ya ce eh, akwai da ba su iya cewa sorry ba, thank you, ba su da dai wannan godiya and all that. Allah dai ya sa su gyara.
To amin summa. To amin, godiya muke Safiya daga Kinkinau da wannan kira da kika mana.
To masha Allah, mu kwana lafiya.
To Allah ya sa haka, amin summa amin. Hello.
Ana magana da Ismail.
Ismail, daga ina kake kiran mu? Hello?
Kana magana da Ismail daga Hayin Rigasa.
To Ismail Hayin Rigasa, muna tare da kai.
Mun ji maudu'in da malam ya yi. To, ina nan da wata yarinya. Ita kawai.
To Ismail daga Hayin Rigasa, ina ganin layi ya maka tsaiko, kuma ina ganin da kai ne za mu dakata ɗaukan kiraye-kiraye daga gurin masu sauraron mu. Ibrahim Hussein Abdulkarim, kafin mu tafi, ya kamata, kamar yadda Amina ka riga ka fara ƙara kira, kamar ita ma wannan Safiya ta kira take cewa maza suna da wannan matsaloli na rashin maganan da kai na verbal ɗin nan words, verbal words ɗin nan da na maganan na affirmation ɗin nan da za ka ringa faɗa ma mace, irin waɗannan kalamai da za ka ringa tura wannan saƙo gare ta. Shin kai ne kawai ya kamata a ce kana tura irin waɗannan saƙo, ko ita ma ɗin ya kamata a
Ita ma ɗin, ai wasu in ka ji ta maganan, in ta mayar mai magana za ka tsammani ba aure ne tsakaninsu ba. Ni na yi a gabana, na ji an taɓa yi, ba wai ba sau ɗaya ba sau biyu ba, na ji yadda suke kai ma juna kalmomi. Kana ji wannan za ka tunanin to wannan wani irin zaman aure ne ake ciki. Babu wata tausausar murya a tsakaninsu. Kowa zai faɗa, a'a, ana fushi. Shi fushi yana cikin ɗabi'a ta ɗan adam, za ka yi fushi. Namiji zai fushi, mace zai fushi. Mun yi program nan wurin na illar fushi a soyayya. Wanda mun tattauna sosai, mun ba da labarin menene matsalar, saboda shi fushi duk abin da ka furta sai ka yi nadama abin da ka faɗa. Shi yasa ake son ka karɓa, ka kame bakinka a duk lokacin da kake jin ka yi fushi. Saboda mutum da kake zaune da shi wanda kuma zama ne na dindindin, zama ne da mutum kan raba, shi aure mutu kan raba ne. So ka yi irin wannan auren da kake son ka zauna da mutum tintintin har lokacin da ka rasu. Sannan ya zama kuma baka da kalmomi masu daɗi a bakinka wanda za ka yi wannan abu, wanda za ka raba wannan abu. So lalle ya kamata lalle maza su dage na wa'annan kalmomin ba su da daɗi ka dinga watsa ma matarka magana. Mahi yawanci ma za ka ga a gaban yara. ‘Ya'yanta na gaban ‘ya'yanta za ka buga mata tsawa. Ita ma ta mayar maka a gaban ‘ya'yanku. To wane irin mutane kuke tayar mana da kuma wane irin tarbiyya kuke ba su?
Gaskiya.
So lalle word of affirmation, kalmomin nan mai daɗi suna da kala kala. Akwai namijin da zan gaya maka har poems yake rubuta matar shi kuma ya karanta mata. Akwai matar za ka ta rubuta mijinta poem kuma ta karanta mishi. In ma ta iya waƙa ta za ta rera mishi waƙa. Kuma ta rubuta, ta zauna ta rubuta mishi waƙa. Kuma ta rera mishi.
Haka.
Kowa da ka gan shi effort ne, shi zaman auren nan effort ne, duka sai kowa ya sa ya jajirce na cewa lalle muna son, saboda mutum ɗaya bai iya kai mutane, bai iya kai soyayya ga gaci. Abin da ake so kowa ya ƙoƙari da nashi lokaci, ya ba da nashi abin da yake son yayi. So kuma matan da yanzu wadda ta kira ni ta yi magana sosai, ta ce ita a cikin duka wa'annan da na faɗi guda, ita ta fi ɗaukar quality time. Babu abin da malam Bahaushe ya yi ya zama wani baya da shi sosai irin wannan quality time.
Kamar Ƙwarai kuwa.
Yanzu wani ya kira, farkon abin da ya fara faɗi, aikin mahaukaciya ya ce. Ni na ji na duk gaba ɗaya abin da na yau sai na ji ya rusa min karatu na gaba ɗaya. Duk aikin da na yi sai na ji ban ji daɗi ba.
Gaskiya.
Saboda matarka har ka kira ta da irin wannan kalma, don ma tana ce maka ka so mata wani abu. Ai abu ne na farin ciki, abu ne na daɗi, abu ne da wa'annan su ne kalmomin da muke magana. Mai avoiding duk wata kalma wadda za ta zama ita kalma ɗin nan dafi gare ta.
Ƙwarai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zaka kiyaye min halcinka, zan yi garanti ɗinka shiga aljanna.
Sosai.
Halce ɗin da ka gani zaka faɗi magana kana ganin ba wani abu ka faɗi ba, amma wanda ka ba ma sai ya shekara 100 a duniya to zai riƙa tuna wannan magana da ka gaya mishi. Balle kuma mace da suke da suna da riƙo. Da haka nan dole mu sassarfa maganganu da kalmomin da suke bakin mu. Sannan ba wani abu ba ne dan ka ce ma matanka sorry. Idan ka ce you are sorry, ba za ka zama mata ba.
Ƙwarai kuwa, ita ba za ta zama miji
Za ta zama miji ba. Ba za ta ɗauki matsayinka a gidan nan ba dan ka ce mata I'm sorry. Amma shi kalmar I'm sorry da ka gani, babu ƙarfe ƙarfe a cikin zuciya da wanda ba za ka iya bankare shi ka sa shi ya laushi ba da wannan kalmar na I'm sorry.
Sannan wani lokaci za ka yi accusing abin da ka san cewa ba daidai ba ne, sai daga baya za ka gano cewa wannan abin da ka yi ba daidai ba ne. To kada ka ji nauyin cewa ai abin ya riga ya wuce. A wurin mace bai wuce ba. Ka dawo ka gaya mata, eh, na je gidan su wane, na tabbata ashe abin da aka ce min ɗin nan ba daidai ba ne, ba ke ce kika yi shi ba. Dan Allah ki haƙuri, wannan abin na miki. Wannan darajar ka zai ƙara a wurinta kuma ya ƙara maka girma. So abin da ake kira lalle wa'annan kalmomi na affirmation dole ne mu yi amfani da su, mu aje su a gidanmu, mu dage da su. Wannan abubuwan guda biyar da muka sa muka yi, za mu ƙara samun wata rana mu ƙara dawowa mu ƙara tattauna a kansu. Saboda mu samu ya shiga cikin ƙwaƙwalenmu, ya shiga cikin zuciyarmu, ya shiga cikin halinmu. Akwai mutane da yawa da ba su ji ba. So wayanda ba su ji ba, in za su iya zuwa Zita Public in su saurara su fine.
Zita Public.
In ba za su iya ba, za mu sa a group ɗinmu na da muke sawa, insha Allah zuwa gobe za mu sa.
WhatsApp,
In ma ba mu sa ba, za mu iya ƙara samun lokaci mu ƙara zuwa mu ƙara tattauna. Mu abin da muka jajirce kuma muka dage shine lalle lalle sai mun yi amfani da so da mutunci da ƙauna mun tada al'ummar mu daga ƙasan da muka faɗa yanzu zuwa society wanda duk wanda ya hango mu zai ce lalle wannan al'umma ce ta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma al'umma ce waɗanda mafi yawancin ta mutane da ko waɗanda muke zama da su, waɗanda su ne muke kiran su kamar abokanan zaman mu, su ne Kiristoci. Lalacewar da muka yi ta sa zamantakewa tsakaninmu da su ya lalace. Da lokacin mu uwayen mu suke ganin mutuncin su, muke da soyayya, muke da komai, an zauna da juna lafiya, an zauna gida da gida, an zauna ba abin da ba a yi tare ba. Amma yanzu duk kaga inda abubuwa suka lalace mana, inda muka dawo, lalle sai mun koma wancan irin zama din. Saboda me? Saboda mu samu mu gina ƙasa wadda mu da duk waɗanda suke da 'ya'yanmu da za su zo nan gaba da jikokinmu, su ma za su samu inda za su ce alhamdulillahi, gwara da aka halitto ne a arewacin Najeriya.
To haka yake masu sauraro, iya abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin wannan shirin, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa ranar Asabar kenan da misalin ƙarfe 11 za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da kuma sabon maudu'in. A madadin kowa da kowa, musamman Ibrahim Hussein Abdulkarim da ya samu shigowa cikin shirin ya mana fashin baki akan wannan maudu'i da muka tattauna. Sunana Idris Ɗaya Bature nake cewa ku kasance tare da mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Za su barki. Ya, kin zamo ruwan zuma wanda ya dace na samun ki, wallahi ya gama. Kin zamo dalili wacce zaki sanya duniya ta ɗau misali. Dole na baki dukkanin kula. Take it easy baby, dan Allah kula. Too much money akwai shi kala. Ina da naira, ina da dola. Me kike so dan Allah faɗa? Apple kike so ko kuma gyaɗa? Ko me kike so zan baki? Sarauniya ta sunanki.
Kuma soyayya koya ake, idan mutum ya ce bai iya ba,
Ina ta shauƙin kallon ki, kin zamo ruwan zuma. Ruwan zuma.